Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar da kuka gani, mun zauna mun tattauna da ɓangaren jami'an gwamnati da kuma ainihin ɓangaren 'yan kasuwa wanda suka shafi masu sai da burodi da kuma ƙungiya ta masu sai da man fetur. A zauna a tattauna matsaloli daban-daban wanda suka shahi harkar tsaro ta jiha da kuma irin gudunmuwa da waɗannan sana'o'i suke badawa wurin ta'azzara matsalar tsaro, wanda muka tattauna muka nemi haɗin kan waɗannan shugabanni na waɗannan ɓangarora guda biyu da kuma su jawo hankalin magoya bayansu domin ganin cewa an samu maslaha. Kwana 2 da suka wuce, kowa ya ji abubuwan da ke faruwa game da matsala ta bread, inda an kaɗan samu a tuntuɓen harshe na jama'a, an samu karafkiya ta maganganu da rashin fahimtar menene ainihin manufar gwamnati kacokan a matsayinta ta shugabanci ga al'umma. Tana ƙoƙarin ta kawo kyakkyawan shugabanci da samar da zaman lafiya tsakanin al'umma. An zanna an yi bincike, an yi nazari, shugabannin tsaro sun ba da shawarwari na cewa waɗannan mutane suka addabi al'umma suna amfani, babban abin da suke amfani da shi a ainihin a matsayin abinci shine bread. Sannan suna da hanyoyin da aka yi musu safara wannan bread. Haka zalika shi ma man fetur, ana masa safara wannan man fetur, ana kai musu wanda suke sawa ga baburansu suna kaiwa mutane attack daban-daban. To bisa ga wannan, gwamnati ta ga ya dace a zo a zauna a yi ma abun tsari ta yadda su masu wannan sana'a ba su cutu ba, kuma a ga yadda za a cutting wannan supply zuwa ga waɗannan bayan Allah. So bisa ga wannan, an zauna an cimma matsaya. Matsaya ta farko, a masu sai da bread akan mashin, an aminta da sai da bread akan mashin, amma cikin gari kawai. Za su ɗaukar burodin su su kai inda suke so cikin gari, amma ba za a wuce Damɓa ba, mai mashin ba zai wuce Damɓa ba, mai mashin ba zai wuce Command Guest House ba, mai mashin ba zai wuce Gada Biyu ba da bread. Duk wanda aka samu ya tsallaka waɗannan wurare, da Gadar Baga, duk wanda aka samu ya tsallaka waɗannan wurare, to doka za ta yi aiki a kan shi. Haka zalika matsalar mai, an hana sai da mai, an hana zuba mai a jarka, sannan an hana sai da man da ya wuce lita 50 ga kowace mota. An sanar da waɗannan jami'ai kuma an samu daidaito, sun aminta da haka. Da haka daga yau babu wani gidan man da zai sai da mai ga mota a wanda abin da ya wuce lita 50. Duk wanda ya wannan, to doka za ta yi aiki a kan shi. So wannan shine taƙaice abin da aka tattauna a wannan zama, kuma abin da a sauran bayanai jama'a za su ji a gidajen rediyo da sauran kafafen watsa labarai da kuma ainihin daga shugabannin su na waɗannan ɓangarora.
Ministry of Justice.
Akwai batun lokaci da aka ƙayyade wa masu gidajen mai a wajen wannan jami'a na buɗewa da kuma rufewa.
Eh, an kai ƙarshe akan saboda an fahimci cewa waɗannan mai da aka zuba ga jarkoki ana fita da shi, yawanci da dare ake yin shi. So bisa ga wannan, an kai ƙarshe akan an aminta da a sai da mai a gidajen mai daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Daga ƙarfe 6 na yamma kowane gidan mai zai rufe. Idan aka kama mutum na sai da mai bayan ƙarfe 6, doka za ta yi aiki a kan shi. Abu na haka da kenan.